Kafin mace ta rabu da kai, sai ta kawo wani dalili ko kuma ta ƙirƙiro faɗa tsakanin kai da ita, ku daina magana. Daga nan idan ka nemi a yi sulhu, za ta ce ba sulhu, saboda me? Dalilin kaza ne kuka rabu da ita. Ta ringa insisting akan wannan dalilin ne yasa kuka rabu da ita. Kai kuma za ka ɗauka cewa dalili, a'a, already ta riga da ta yi planning cewa za ta rabu da kai, amma kai ne baka sani ba. Su mata ba kamar namiji ba ne. Idan mace tana so ta rabu da kai, ta kawo wani dalili, ko ta yi faɗa da kai, you understand, ko ta ce a'a, ka cika kaza, sai ta kawo wani abu, wani abu, dole sai ta ƙirƙiro wani abu laifinka da kai ko na baya ne za ta kawo, ta tsaya akan wannan laifin, ta nuna cewa ba sulhu. Saboda me? Ta riga da ta shirya cewa tana so ta rabu da kai, amma kai baka sani ba. Kai kuma kana ba da haƙuri, ka kira sister ta ka ba da haƙuri. A'a, already ta riga ta shirya duk abin da ka yi ba zai sa ta dawo ba. Ta riga ta shirya cewa za ta rabu da kai. Ba shine dalilin ba, ba dalilin faɗan da kuka yi ba, ko wani magana da ta kawo, ko laifin da ka yi mata daga baya, ba shine dalilin da ya sa za ta rabu. Ta shirya, ta samu wani, tana tunanin cewa ya fi ka. Sai lokacin da take tunanin cewa abun soyayyansu bai zo ya yiwu ba, za ta nemi dawowa. Za ta fara maka magana, yanzu tana so ta dawo. Idan ka karɓe ta kuma, za ta ƙara yaudaran ka. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.